Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 47. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ƙyalƙyalin ƙauna, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Sister Illo wannan kamshi haka ai sai ya karya azumi idan mutum na yi. A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Firgigi Yasmin ta dawo daidai saboda muryan Hamad da ta ji, ta ƙarasa wanke hannun baba a hankali ta ce, "Baba, ci abincinka, bari na kai roban kicin ko." Ta juya da sauri ta koma kicin, hakan ya sa Mahir da Hamad suka ƙaraso dining ɗin nan. Baba ma ya haɗe rai dan fushin ya ma shafi Hamad ɗin yanzu. Da gangan Mahir ɗin ya je kusa da baba ya zauna a hankali ya ce, "Baba, na ci naka?" Sanda baba ya ɗago kamar ma zai make shi, da sauri Mahir ɗin ya ce, "Baran ci ba to. Hamad, zuba mana." Baba ya ce, "Wallahi ba ku isa ba, babu wanda zai taɓa abincin nan sai ya ‘yata ta zo ta ɗebi nata. Ka ga min kattin banza, sai ka ce ma ku ka dafa abincin." Yayi magana yana kwala ma Yasmin da ke kicin kira. "Fatima, Fatima!" Daga kicin ɗin Yasmin da ta tsaya ma gabanta na faɗuwa ta ce, "Na'am, baba." A hankali baba ya ce, "Zo ki ɗibi abincinki." Sai da ta kai kamar mintuna 2 duk da ma babu abin da take, sannan ta buɗe kofan kicin ɗin nan, karab suka da idanuwa da Mahir da ke mata wani kalan kallo kamar zai cinye ta. Da wani kalan sauri ta ɗauke kanta, gabanta ya mugun faɗuwa, gashi ya ɗan rame kamar ma ba shi ba. Kasa takowa dining ɗin nan ta yi da sauri. Baba da ya ji fitowanta ya ce, "Zo ki ɗibi abincinki kafin waɗannan yaran marasa mutuncin su ɗeba. Idan kuma ba kya so su ci, wallahi babu mai cin abincin nan a cikin su. Taho nan ki ɗebi naki, kin ji?" Wani kalan yawu ta haɗe murya can ƙasa ta ce, "Tom." Sannan ta fara tafiya kamar ma ƙwai ya fashe mata a cikin ciki. Tun daga yatsun kafanta Mahir ke kallon ta har zuwa kanta. Ganin yadda yake zaune kusa da baba yasa ta wuce za ta zagaya da sauri. Baba da ke bin step nata ya ce, "Ina zaki? Zo nan ki ɗebi abincinki. Akwai wanda ya isa ya takura miki a gidan mahaifinki ne? Idan kika ce na kore su ma koran su zan yi." Turo baki Ahmad ɗin yayi yana kallon baba. A hankali Yasmin ta dawo dan nesa kaɗan ta tsaya da Mahir, ta kai hannuwanta za ta jawo kulan zuwa gabanta. Da sauri Mahir ya riga ta. Ya tura mata flask ɗin zuwa gabanta yana kallon fuskanta. Haɗa idanuwa suka yi, da sauri ta ɗauke kanta ta saka hannuwa ta buɗe marfin kulan, ɗago kanta ta yi ta zumin ɗaukan serving spoon. Mahir ya miƙa mata yana mata wani kalan kallo da ke kashe mata jiki. Duk da gabanta ya faɗi, haɗe rai ta yi ta miƙa hannuwa ta ɗauki cokalin ta saka, ta ɗebi abincin a plate ta maida kulan ta rufe ta tura ta ijiye. Mahir ma ya ijiye serving spoon ɗin. Juyawa Yasmin ta yi za ta tafi, da sauri baba ya ce, "Ina zaki? Zo ki zauna kusa da ni mu ci tare, babu wanda ya isa ya takura miki a gidan nan ba a gidan babanki. Kai, tashi daga nan." Baba ya wani kalan ture Mahir ɗin sai da ma ya so ya ba ma Yasmin ɗin dariya. Ta riƙe dariyan. Mahir ya haɗe rai a hankali ya ce, "Amma baba, na riga kowa zama a nan fa." Baba ya ce, "Ni kuma na ce ba kai zaka zauna kusa da ni ba ba da ‘yata zan zauna." Ta wutsiyan ido ya kalli Yasmin ganin ta yi murmushi kaɗan, ganin yadda baban ke ture shi yana koran shi, har ajiyan zuciya sai da ya sauke. Tashi yana yunƙunƙuni. Baba ya nuna mai Yasmin wajen ya ce ta zo ta zo ta zauna kusa da shi. Zuwa ta yi zama ta yi a hankali, dama abun da Mahir ɗin ke so kenan. Da gangan ya tako kujeran nan right next to her, ya ja a zuciya ya zauna ya ce, "Zuba mana abincinmu, Hamad." Ya zauna kan kujera yana kallon Hamad. Faɗuwa gaban Yasmin yayi ganin ya zauna kusa da ita, amma ta daure ta ɗauki cokali tana ƙoƙarin fara cin abinci. Hamad kuma ya shiga zuba musu abinci ya ce, "Dan ya dawo, ga lafiyayyen abinci ya ci." Cokalin na abincin Yasmin ta kai baki, kamar daga sama ta ji foot ɗin Mahir da ya cire takalmi ya ɗaura akan kafanta. Yana wani shafawa kamar ma bai san ma yayi ba. Ya kalli Hamad yana ce mai, "Ƙara min nama, Hamad, mata na fa ta min girki." Jin yatsun kafan Mahir kan nata har wani sanyi ta ji a jikinta, da sauri ta jaye kanta gefe ta kai abinci baki a hankali dan ba za ta iya reacting a wajen ba. Ga baba ga ya Ahmad duk a dining ɗin suna cin abinci. Kowa ya gaya masa cewa shine ta yi ma abinci, shi ta yi ma girki oho. Ta ja tsaki a zuciyanta. Karɓan abincin yayi daga hannuwa Hamad ɗin. Dan murmushi yayi kaɗan, lumshe idanuwa yayi da sauri, he missing her food sosai, kamar ma yayi shekara ne bai ci abinci ba. Yana cin abincin nan Duka duka hannu baka hannu ƙwarya, hankalin shi na kanta duk da yayi kamar ma bai san ma tana kusa da shi ba. A hankali take cin abinci ita kan, feeling so uncomfortable saboda yadda kamshin Mahir ɗin ke shiga hancinta da kuma wannan kafan nashi ya cire takalmin shi yake tura mata ɗan aike zuwa inda ba ta shirya karɓan saƙon ba. Gashi ta ƙi kallon shi, kamar daga sama ta ji hannun shi akan cinyanta, wani kalan ƙwarewa ta yi da sauri. Mahir ba tare da ya cire hannuwan shi daga kan cinyanta ba ya kai ɗayan hannuwan ya ɗauki ruwa da sauri ya kai bakinta ya ce, "Sorry wife, wallahi in har kin karanta." Baba da ke kusa da ita ya ce, "A sha, sannu Fatima, ga ruwa." Da sauri ta saka hannuwa ta karɓi ruwan baba ta kai baki ba tare da ta karɓi wanda Mahir ɗin ke bata ba. Ɗayan hannuwanta ta sauke ƙasa ta shiga ture hannuwan shi da ke kan cinyanta, amma ko gezau ya kafe ta da ido. So yake ta kalle shi taƙi. Ijiye kwaf ɗin na ruwan ta yi, baba ya ce, "Sannu, kin ji?" Gyaɗa ma baba kai ta yi, ta rasa ma yadda ma za ta yi, kamar ma ta kurma ihu. Tana ture hannuwan shi ya ƙi cirewa, hakan yasa ta shiga yunƙurin tashi. Ganin tana yunƙurin tashi yasa Mahir ɗin ya riga ta, hakan yasa ta fasa tashi. Duk da bai wani ci abincin nan da yawa da yawa ba yake so yadda yake so ba, bai damu ba. Dukowa yayi saitinta, bai jin kunyan Hamad da ke in abun na abinci. Yana taɓa waya ya kai hannuwan shi ɗaya ɗaura a shoulder nata. Ya kawo bakin shi ya manna a kunnenta, wani kalan yir Yasmin ta je ta sauke kanta ƙasa da sauri ta kasa komai. Cikin wani mugun sexy voice Mahir ya ce, "I love you Fatima Ibrahim Mahir." Rumsa idanuwanta Yasmin ɗin ta yi da sauri kanta a ƙasa, har a lokacin kunyan duniya ya gama kama ta. Cikin wani kalan salo da ke kashe mace ya ce, "Mahir is sorry, forgive me." Wani kalan sweet kiss ya sakin mata mai ƙara a tsakiyar kunne, ya haɗa cizan elbow nata, sannan ya miƙe tsaye ya wuce da sauri. Baba da ya ji tafiyan shi ya ce, "Ka gama cin abincin ne?" A hankali ya ce, "Na ƙoshi." Ya wuce ya fita daga ɗakin, sai da Yasmin ta ji rufo ƙofa da ya yi. Buɗe idanuwanta ta yi a hankali, ta kasa ɗago kanta, wani kalan kunyan Hamad ta ji tana ji, duk da ta san bai ji abin da Mahir ɗin ya faɗa mata a kunne ba, har baba ma da ke kusa da ita bai ji ba, amma ta san zai san lokacin da ya kama kunnenta ya mata kiss. Abinci da ya bari ta kalla wani iri ta ji ganin bai ci sosai ba, bayan ta san yadda ya fara cinye abincin nan, da a haka ya ci gaba da ci da ya cinye tas tas. Da sauri ta ɗauke kai ita ma ta ture abincin gabanta ta ce, "Baba, na ƙoshi." Da sauri ya ce, "To je abinki sama ki huta. Hamad ya gyara wajen, idan ma mun gama sai ya gyara ya yi komai da komai." Wucewa ta yi ta wuce sama ta buɗe ɗakin, wani rose ɗin ta gani an ajiye akan side drawer na gadon ɗakin, ga note a gefe. Ƙofan ta yi ta rufe ta ƙaraso cikin ɗakin a hankali ta zauna saman gado tana kallon roses ɗin, kafin nan ta saka hannuwanta ta ɗauki ɗaya ta ɗaura akan cinyanta ta kai fuskanta. Dama so they smell damn good. Note ɗin ta sa hannuwa ta ɗauko ta kalli rubutun, duk da ta daɗe kafin ta gane, amma ta iya karanta "Forgive me Mahir." Forgive. Ta karanta "Forgive Mahir." Shiru ta yi kafin kawai ta rungumo fulawan a jikinta ta yi shiru, feeling kamar ma shi ta runguma a jikinta. Sake dawo mata komi yayi, da sauri ta jefar da roses ɗin nan da note ɗin nan, ta tashi ta hau gado da sauri tare da juya baya ta ja bargo ta rufe abinta. Babu abun da ke mata daɗi sai tuna maganan da ya mata a kunne da take yau kusan all through baba baƙi yake ta yi, bai yi hira da ita kamar yadda ya saba ba. Tana zaune kan dadduma bayan tsoron Allah ku daina. Wannan kenan. Tashi ta saka slippers ɗinta ta buɗe ƙofa hankali ta fito ta fara tafiya tana shakuwa. Ta sauka ƙasa bata ga kowa a gida ba. Kicin ta shiga ta buɗe fridge ta ciro gorar ruwa ta buɗe ta kai bakinta ta fara shan. Deep kitchen ɗin yayi duhu ko ina yayi duhu, har wutan bayan gida da take gani ma ta window gaba ɗaya alama an kashe, kamar an ɗauke wuta ne ma, abinda bata taɓa gani ba a gidan tunda ta zo gidan. Zarar ruwa ta yi daga bakinta, ganin kamar tafiyan mutum yasa a ɗan tsorace ta ce, "Baba, duhu." Juyawa ta yi da sauri ganin kamar mutum ta je gani ya faro ta, duk da ba ta gani ta hanyar kofan kicin ɗin, karab ta ji an riƙe ta tare da manna ta da bango. Ya ɗan matse ta cikin wani kalan murya ya ce, "Fatima." To wannan shine dalilin da yasa suka rayu a baya, har ma ya same ta a cikin kicin. Fatan dai labari zai koma daga inda aka tsaya a ɗaura kai tsaye ko?
Mahir kullum fuskan shi a daure, idan zaki mai magana sau 100 ba zai amsa miki ba, ko baba baya kulawa, mama ma baya kulawa. Wani zubin sai na ce ma ya amsa ma baba, amsawa ya ma fi amsa ma baba akan mama, sai ja shi aje, sai in dai in zai je gaida ta. Wa'annan hotunan wani abokina yana da kyamara ya mana hotuna, na biya shi. Nan Mahir ɗin ya je ya ɓoye a wajena shi kaɗai yana kuka na mai hoton nan bai ma sani ba. A haka wata rana muna bara, wata mota ta yi fakin, aka sauke gilas ƙasa ƙasa. Wata mata kyakkyawa fara 'yar matashiya ce, sai kallon Mahir da ke da fuskan nan nashi ke ɗaure tamau kamar ma wanda ma ke shirin faɗa. Da hannuwa ta ce mu zo, da sauri ne wajen ta, Mahir da baba suka biyo mu a baya. Sai kallon ta nake ganin balarabiya mai kuɗi ga ƙaton mota irin na zamani. Sai na fara tunanin cewa za mu samu sadaka mai yawa kenan. Na gaida ta, bata amsa mini ba. Mahir ta kalla ta ce, ya sunan fine boy ɗin nan? Kai ya sunanka? Ko kallon ta Mahir ɗin bai yi ba, sai ma ƙara haɗe fuska da yayi ya kalli gefe abin shi. Baba ya taɓa Mahir ya ce, ana magana da kai Mahir. Amma ko oho. Sai ni ne na ce mata sunan shi Mahir. Sosai na ga Hajiya ke kallon Mahir har abun ya fara bani tsoro. Na ce ko dai kama mai yar yankan kai ce ita, dan kallo yayi yawa. Haka ta ciro 1000 ta bani sabuwa far, suka ja mota suka tafi. Kin ga murnan da muka yi ni da baba, 1000 fa babu wanda ya taɓa bamu 1000 mu a rayuwar mu. Tun daga nan ban ƙara ganin Hajiya ba. Abinda ban sani ba, ashe kullum sai ta zo wajen ta sa aka binciko mata mu da inda muke zama. Allah kaɗai ya san wata nawa ta yi tana bibiyan mu, ba zan iya gaya miki ba dan ma ban sani ba Fatima. Wata rana na dawo daga karɓo wani magani ma mama, na dawo zan karɓo ma mama magani. Ina neman Mahir ban gan shi ba, duk inda ya saba laɓewa ya zauna ban gan shi ba. Kafin nan na je wani hanya wanda ma a wajen yawanci muke wanka da bayan gari da sauransu. Na gan shi haka shi kaɗai ya ciro wando yana fitsari a tsaye. Har na buɗe baki zan kwala mai kira, dan ina daga nesa na hango wannan mata wato Hajiya tsaye a ta gaban shi da ɗan nesa da shi tana kallon shi, shi ɗin ma bai lura da ita ba. Mahir was just a lokacin ne ba zai wuce shekaru 8 ba, lokacin ni kuma ina da shekara 10 zuwa na 11. Na fi shi wayo sosai. Da sauri da kuma gudu na zo wajen, na ja wandon shi sama, na shiga gaban shi ina ɓoye shi a bayana, ina kallon matan da ta fara tahowa tana murmushi tana kallon shi. Ta ƙaraso ta gaban mu ta ce, ina babanku, yau ba ku je bara ba ne? A kufule na ce yana gida. Tana kallon Mahir da ke bayana yana fama da zuge mazogin wandon shi, don ko kallo ɗaya ma bai mata ba. Ta ce Mahir. Ɗago kai Mahir ɗin yayi ya mata shegen kallo, ya ɗauke kanshi ya ci gaba da abin da yake. Ganin yadda ma take kallon shi yasa ta juyo na ƙaraso, yasa na juyo na ƙarasa kulle mai mazagin wandon nashi, na kama hannuwan shi muka tafi. Haka nan na yi rai na ji raina bai natsu da matan nan ba. Duk da ina yaro but mamaki nake kallon nan da take ma Mahir na menene, me yasa take kallon shi haka? Ko dai yar shan jini ce ita? Na ce alama yar yankan kai ce ita. Hamad ya yi shiru kafin ya kalli Yasmin ya ce, Yasmin, Hajiya use me to get to Mahir, saboda ta gani ne komi nashi, ni kaɗai yake kulawa. Ba zan ma iya yi miki bayanin Mahir ba yanzu. Ya yi girma yana magana da mutane. Mahir da yana yaro ko za ki kwana kina yi masa magana ba zai amsa miki ba. Idan kin yi mutuwan sa'a shine ya ma ɗago kai ya kalle ki ko ya kalli mutane. Mutane da yawa a ƙasan gada ma sun ɗauka bebe ne baya magana, domin ba wanda yake jin muryarsa da arha. To ko baba da mama fa baya kulawa, ni kaɗai yake ma magana kamar Hajiya kuma ta karanci komi akan shi. Sai bana nan sai ta je maɓoya ta yi ta maganan duniya, ko kallon ta ma ba zai yi ba. Ganin haka yasa wata rana ta zo da ƙaton leda na abinci da kayan daɗi, yana zaune ko kallon ta bai yi ba, ta bashi leda ta ce gashi ka kai ma yayanka Ahmad. Ranan ne rana na farko da ya ɗaga kai ya kalle ta da kanshi, da sauri ya saka hannuwa ya karɓa. Ya riga da ya ruga a guje tafi nema na.
Incoming voice call.
Ya ruga a guje ya tafi nema na, ya kawo min ya ce matan nan ne ta ce na kawo maka. Yana murmushi na jin daɗi dan Mahir na so na is as if ni ne baban shi da maman shi da bai da su. Ɗauka ne muka kai ma baba, dan ma hankali na bai kwanta ba. Muka haɗa har da mama muka ci. Dama wasu mutane 'yan ƙasan gada Wasu mutane 'yan ƙasan gada kullum kullum in har tana son Mahir ya kalle ta, sai dai ta bashi wani abu ta ce a kawo min. Sai ta fara zuwa ƙasan gada wajen mu ta kawo abubuwa da dama ta raba ma kowa, don ma ba mu kaɗai ne ke rayuwa a wajen ba. Har aka gane, jama'an wajen suka gane. Akwai wata rana ta tare Mahir ta bashi abu ya kawo min, har zai juya zai tafi ta kama hannuwan shi karab ya juyo ta ce, "Me yasa yayanka Hamad baya zuwa makaranta?" Shiru bai bata amsa ba, yana kallon ta cike da wayo. Ta ce, "Kana so na sa yayanka Hamad a makaranta ya girma ya zama gwamna?" Gyaɗa mata kai kawai yayi. Da sauri ta yi murmushi tana kallon shi ta ce, "To zan saka shi a makaranta, sannan zan kai mama asibiti. In har ma ka yarda na tafi da kai gidana na saka mama a makaranta kai ma na." Shiru ma ɗin yayi yana kallon ta, ya ma kasa magana. Hamad ya sauƙi ajiyan zuciya ya ce, "Kin san me ya faru, Yasmin?" Girgiza mai kai Yasmin ɗin ta yi hankali. Hamad ya ce, "Har yau ban san ta yaya Hajiya ta yi abun ba, amma kin san a ƙasan gada muna da oga irin shi shine in charge haka, to shi ta samu kawai mun ga ya zo wajen mu tare da Hajiya, ga uniform da set na jaka da komi na makaranta. Ya ce matar nan ta sa Ahmad a makaranta mai kyau, ga kuma kuɗi ta kawo baba ya kai mama asibiti. Tana so ta ɗauki Mahir ta saka shi a makaranta. Tashi ne na ce ba zai je ba. Baba ya ce a'a, ba zai ba da Mahir ba. Kin san ƴan ƙasan gada ƴan daba ne, za su iya kashe kama, babu abun da zai faru." Kuma ogon ya hau cewa da shi ne ya haifi Mahir da zai ce ba zai ba da shi ba. Yaron da iyayen shi sun mutu, shi bai ji daɗi ba ya samu ma shi bai ma ji daɗi ya samu yaro, ya samu Hajiya za ta ɗauke shi, at least ma za a rage mai nauyi ba. Baƙin ciki yake ma Mahir ɗin ya samu wacce ma za ta inganta rayuwar shi ne, ko baƙin ciki baban yake musu. Dan shi Hamad ɗin aka ce za a kai shi makaranta duka. A haka dai aka taru dai ana ta wasu maganganu waɗanda ma ni ban gane kansu ba. Kowa da abun da yake faɗa. ‘Yan gadon aka taru aka ma baba ca har da cewa za a kore mu ma a wurin. Hajiya cike da tsiwa dan matan na da crook ce. Yasmin ta ce, "A'a, ba za a yi haka ba. Taimako ba zai zama neman faɗa ba. Ita dama ta ga Mahir maraya ne, bai da uwa bai da uba, kuma duk wanda ya ɗauki maraya ya kula da shi sakamakon shi aljanna ne. Kuma ta ga baba makaho, mama ma makauniya, ai abun ya musu yawa, shine take son ɗaukan Mahir sosai a sa shi a makaranta. Amma yanzu ɗan kashe gardama a tambayi yaro, idan ya ce eh ya tafi, za ta tafi da shi shikenan, idan ya ce baya so shikenan." Ta kalli Mahir da ke tsaye gefe na ya riƙe min hannuwa ta ce, "Zaka bi ni gidana na saka ka a makaranta, na saka yayanka Ahmad ma a makaranta, zan dinga kawo ka kana ganin shi, zaka je?" Ahmad ya ɗan yi shiru, hawaye suka sake sauko mai daga idanu, ya ɗaura hannuwan shi akan fuskan shi ya ce, "Wallahi wa Fatima, har yau har gobe ina faɗa ma baba matan nan ko dai wani abun ta Mahir ko kuma asiri, dan Mahir da na sani ba zai yi magana ba balle ya ba da amsa. Amma ga mamakin mu ga baki ɗaya Mahir ya buɗe baki ce eh." Kafin kyafta idanuwa oga ya ɗauke shi a kafaɗa. Ban manta ranan ba, ya kai shi motan Hajiya ya saka shi, tana bawa ta ba ma oga komi na makaranta ɗina, ta juya ta shiga mota suka rufe mata. Dan raba mu suka yi kuɗi, ina ji ina gani aka tafi da Mahir. Ban taɓa kukan da na yi ba irin na rana. Kuma shi Mahir na san yayi kukan, dan idan yana kuka ina ji a jikina, and na san he was so secure. Daga nan ban ƙara ganin Mahir ba har mama ta rasu. Baba ya tursasa ni na dinga zuwa makaranta ɗin, kuma na yi sa'a ba a taɓa tambaya na school fees a makaranta ba. Kusan shekara 3 da ɗaukan Mahir, wata rana na fito daga makaranta kawai na ga wata mota ta tare ni. Ba ce min komai ba, aka ɗauke ni aka rufe min fuska aka saka ni a ciki. Ni dai kawai dai na ganni a wani falo haɗaɗɗe. Sai can na ga an buɗe ƙofa, Mahir ya shigo da gudu ya wani rungumo ni. Kin ga yadda na hau kuka, ganin shi ya girma ya ƙara kyau ya yi fresh, ka san yana samun kulawa. Ko minti ɗaya ba mu yi ba sai ga Hajiya ta shigo falon, kujeran da ke kallon mu ta zauna ta ce, "Baby, zo nan ka zauna kusa da ni." Na ga Mahir ya sake ni a hankali ya miƙe tsaye yana kallon ta, ya wuce ya koma ya zauna kujeran da Hajiya ke kai. Gefen Hajiya ya zauna. Hajiya ta wani rungumo shi jikinta ta ɗaura kanshi a saman kirjinta tana shafa bayan shi, yayi lamo yana kallon ta, ina kallon shi. He does not look happy at all. Kin gane irin kallon nan da yake mini da ido kamar ma akwai abun da yake son ya gaya min. A haka Hajiya ta yi awa ɗaya cur babu.
Babu mai cewa wani abu sai kallon kallo da nake ni da Mahir. Sannan ta kalli Mahir ta ce, "Are you happy yanzu ka gan shi? Zai tafi. To Mahir, ka daina rigima dan Allah, tunda dai na cika alƙawari da na ɗauka ma, kaji ka daina yi mini rigima, kaji ko? Mu je na sake maka wanka." Ta ce Adamu ya zo ya fita da ni. Ina waigen Mahir da na ga idanuwan shi sun yi ja sosai, ga kuka ya fara. Aka fito da ni daga ɗaki, ina ji tana cewa, "Sha nono, sha nono, to kai haƙuri, gobe zan saka a ƙara kawo shi. Stop kuka, baby na." Tun ina jin haka har na zo na daina jiyo muryan shi gaba ɗaya. Hamad at this point ya shiga kuka sosai, hannuwan shi na kan fuskan shi still. Da ƙyar yayi shiru, ya saka hannuwa ya goge fuskan shi ta cikin muryar kuka ya ce, "Fatima, labarin na da tsawo. Hajiya, in har Mahir bai buɗe baki ya ce ya yafe mata ba, ko wallahi wuta za ta je jahannama. Bata ba ma yaron nan Mahir access ya keɓance da ni ba, gashi ya ƙi mantawa da ni, duk yadda ta so ya manta da ni ya gagara. Duk uban jin daɗin da ta bashi shekara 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 8. Yana ɗan shekara shekara take sa, yana ɗan shekara 8 ta ɗauke shi, duk shekara take sa a kawo ni gidan daban-daban gidaje, saboda ana rufe min fuska na na gan shi yadda take saka shi a jiki. Dan ni na yi wayo, na gane kamar amfani take da Mahir ko kuma dai tana wani abu da shi. Na je na faɗa ma baba, to yaya zai yi? Ba ma da komi, ba ma da kowa. Was even worse, baba bai da idanuwa. A haka kaman ya zo, kaman dai ya zo ya samu yancin shi. Daga baya kuma ya fito ya zo ya sai mana gida ƙarami da kuɗin shi, ya kawo mini wani, ya samo mini wani scholarship form na cika. Lokacin na gama secondary school, na je na exam ɗin nan, na samu na tafi ƙasan waje karatu. Shi ma ya tafi shi da Hajiya, yana UK, ni kuma ina Cyprus. A haka da yake yana da taurin kai, ya zo ya ɗauke ni ya kawo ni gidan da kanshi. A nan na gane harkan shaye-shaye ta saka Mahir ɗin ke yi. Na yi na yi na raba su na kasa. Muka zo muka fara samun matsala dan faɗa nake mai sosai. Hajiya na ƙara zuga shi. Na ma daina zuwa gidan, shi ma ya daina nema na, har zuwa ranan da sanadiyyan ki yasa yayi mini text message. Hamad ya sake yin shiru. A sanadiyyan ki na sake dawowa cikin rayuwar Hamad, Mahir. Domin na daɗe bana tare da shi. Duka duka nan wurin za mu dakata da ni da ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kamar yadda kuka sani, za ku ji labarin yana sauyawa. Na yi muku bayani a baya cewa ku masu karanta littattafai a online su suka san matsalan da yake kawo irin wannan matsala a littattafai na a rubutu wanda ake rubutawa, online writers suke rubutawa tsakaninsu da fans ɗinsu, suna samun misunderstanding tsakanin musamman ma waɗanda suke ci da gumin wasu, wato irin waɗanda ba sa son a ce musu ba ku biya haƙƙi ba kuke sauraro ko kuke karantawa, sai su ji zafi, sai su ci to bari su ɓata abun ma kar yayi wani tasiri. To Allah dai ya shige mana gaba. A dama Hausawa suka ce, bari in yi shiru kar in musu ƙarya, bari mu koma maganar gaskiya da gaskiya. Kowa ya ƙi daga ƙin gaskiya sai lalacewan aiki.